To, Dr. Kasim Kurfi, a matsayinka na masanin tattalin arziki, ko me kawo Najeriya fadawa cikin irin wannan yanayi?
To, mu dai a fannin tattalin arziki bai ban mamaki ba.
Na.
Na farko, karar darajar naira ta ƙara jefa mutane da yawa cikin talauci. Na biyu, ita kanta gwamnati matakan da ta ɗauka za a ci ba su wadatar ba. Misali, an ce duk ƙaramin albashi da za a ba ma'aikaci shine naira 70,000. A lissahin duniya, kahin ka hita daga talauci aƙalla duk rana a ce ka mallaki dala 2. Dala 2 yanzu in ka ɗauke ta a cikin kwana 30 ana magana dala 60. Dala 60 yanzu idan ka ɗauki kowace dala ɗaya a kan naira 1,600 tana magana naira 90,000. To idan gwamnati abin da za ta biya ka bai hidda kai ba daga talauci, to tabbas ka tabbatar da cewa waɗanda za su zama talauta za su karu. Kaga dai duk wanda ke ɗauka ƙaramin albashin gwamnati yana cikin matalauci, banda ɗimbin mutanen da ma ba su ɗauka albashin.
Rahoton na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce adadin matalauta a yankin Arewa kawai ya zarce kashi 46 da rabi na jama'ar yankin, yayin da a kudu kuma yake kashi 13 da rabi. Me ya kawo haka?
To, abubuwa biyu. Na farko, gwamnatocinmu na Arewa sun kasa gane menene matsalar mu. Yanzu idan ka ɗauki duk jihohi kamar Bauchi, kamar Sokoto, kamar Katsina, kamar Kano da makamantansu, in ka ga ɗimbin kuɗin da ake kashewa gina gadoji cikin gari, za ka san cewa ba mu san ciwon kanmu ba. Na farko, ba ma mota hawan, wanda zai sai mota babu kuɗin man, wanda ke da mota bai da kuɗin mai. To dan Allah, matsalar mu shine gada? Ai ba matsalar mu bace gada. Abin da ya kamata su gane, a faɗaɗa ƙoramu mutum da Allah ya albarkace mu da ƙoramu, a je a daddaɗe su a samu ruwa. Wata 8 muke na muna zama rani. In ka daɗa wannan ruwan ya ishi mutane noman rani, su samu abun yi, su samu wadata, kuma za a kawo abinci na a samu abin da za a ci, abin da za a saida, dabbobi za su samu abin da za su kiwo. Mun kasa yin wannan. Na biyu, ilimi. Duk inda talauci yake akwai rashin ilimi.
To, kamar yadda muka faɗa a baya, Dr. Kurfi, wannan rahoto na Bankin Duniya ya bayyana cewa nan da shekaru 5 masu zuwa za a sake samun 'yan Najeriya da dama da za su daɗa talaucewa. Me ya kamata a yi a zahiri wajen ganin cewa wannan rahoto bai tabbata ba?
To, a zahiri abubuwa biyu ya kamata yi. Ita gwamnatin tarayya ya kamata ta sama gwamnatin jihohi saiti. Ya za ta sa saiti? Ta hiddo matakai da ya kamata na ɗaukaka ilimi da tsaro. Kuma gwamnatin tarayya ta ware maƙudan kuɗi, duk gwamnatin jihar da ta ɗauko wannan mataki za mu taimaka mata. Yanzu misali ka ɗauki tsaro, me ake? Kullum sai sun je sun yi ɓanna, sai ka je an bi su an ce an samo shanu kaza. Dan Allah dan mi ba za a yi maganin wannan abun ba? To gwamnati inda gaske take, ai ba ka barin mutum sai ya zo gidanka, tashi kake ka iske shi. Dan Allah dan annabi, a ce wai waɗanda suke kawo mutane wai suna da ikon su sai jirgi wannan mara matuki ya zagaya kawo masu labari, amma gwamnati ba za ta sai jirgi wannan mara matuki ba, sai kuma a bi daji daji, duk an san dajin nan ba aljanai ba ne ba, an san wuraren su. Katsina ta kai hari, Sokoto ta kai hari, Zamfara ta kai hari, wallahi za a yi musu kurmusu.
Dr. Kurfi, muna godiya sosai.
To madalla.